Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau zan yi bayani akan matsala na ciwon ƙoda, sannan zan yi bayani akan yadda mutum zai gane wannan ciwon ɗin ya kamu da shi, sannan kuma da yanda zai yi amfani da magunguna na neman waraka. Wannan abun da muke gabatarwa in ya ƙayatar da ku, za ku iya mana subscribing na wannan channel namu, sannan kar ku manta ku danna ƙararrawa sabida duk lokacin da aka saukar da wani fa'ida ya zo muku. Na farko, yanda mutum zai gane yana ɗauke da wannan ciwo na ƙoda shine mutum ya ji bai buƙatan cin abinci. Zai iya ini bai ci abinci ba, amma sai ya ji shi kamar yana ƙoshi. To wannan alama ne na ciwon ƙoda. Abu na biyu shine yawan hawan jini. Mutum jininsa yana hauhawa ba tare da wani matsala ya same shi ba na tunani ko wani ciwo na hawan jini. Kawai sai jininsa yana haurawa. To wannan alamu ne na ciwon ƙoda. Abu na biyu, sai mutum yana jin zafi lokacin yin fitsari. In ya zo yin fitsari sai ya ji kaman ana soka masa wani abu ne lokacin da yake fitsarin, yana jin zafi sosai. Wani lokaci ma har ma jini na fitowa tare da fitsarin ɗin ko bayan ya gama fitsarin ɗin. Wannan alama ne na ciwon ƙoda. Abu na uku shine mutum yana jin zafi a ƙarƙashin bayansa, a ƙasan bayansa, yana jin bayansa yana ciwo kuma yana masa zafi sosai. Sannan kuma da cikinsa, ta ƙasan cikinsa kusan maransa, nan ma yana jin ciwo yana damunsa. Sannan kuma da gefen da ita ƙoda wanda ta samu da ciwo, ƙodan da ta kamu da ciwo, wannan gefen ma zai dinga jin tana masa zafi, yana masa ciwo. Sannan abu na huɗu shine mutum yana gani lafiya lau, ba abin da ya samu idonsa, sai ya zo ya fara ganin dishi-dishi. Wannan alamu ne na ciwon ƙoda. Sabida duk mutumin da ya kamu da ciwon ƙoda, to takan rage masa ƙarfin ido. Sai abu na biyar, in ciwon ƙoda ta kama yaro, to mutum za a ga wannan yaron ɗin zai gagara yin girma da wuri. Yaron ɗin da ya zamanto koyaushe yana nan a ɗan ƙarami kuma bai ƙiba, yana tsamurewa. To wannan alamu ne na wannan yaron ɗin yana ɗauke da shi ciwon ƙoda. Abu na shida shine borin jini. Abin da mutane suke kiran borin jini, duk lokacin da mutum da ciwon ƙoda ya kama shi, jininsa zai dinga bori, sai ya fitar masa da ƙuraje a jiki. Wannan alamu ne na ciwon ƙoda. Maganin da mutum zai yi amfani da shi in wannan ciwon ta kamu da shi, na farko mutum zai iya samun hulba, sai yana shan shi shayi sau uku a rana. Shi hulba zai iya amfani da shi ta gefe biyu. Ko ya zamanto yana shan shi kamar shayi sau uku a rana, ko kuma ya zamanto yana dafa ita hulban ɗin ta kai kwatankwacin lita guda yana shan sa a rana. Ko ya sha shayinsa ko kuma ya zamar da shi kamar ruwa lita guda ya sha shi a rana. Ya yi wannan maganin ɗin na tsawon wata guda yana amfani da shi. Abu na biyu shine bakdunas. Mutum zai iya samun bakdunas yana yin shayi da shi, shi ma sau uku a rana. Ko kowane lokacin zai sha kuma ya kai ciki babban kofi ɗaya na shayi, ba ƙaramin kofi ba. Kofin shayi irin namu wanda muka saba da shi. Mutum yana shan shi sau uku a rana na tsawon wata guda. Abu na uku, mutum zai iya samun citta. In ya samu citta sai yana amfani da shi, musamman ɗanyen citta. Sai yana amfani da shi wajen shan sa kamar shayi ko kuma ya sha shi kamar juice. Citta yana da matuƙar amfani sosai game da ƙoda, sannan yakan iya fitar da ko ƙasa ne a cikin ƙoda, zai fitar da shi cikin sauƙi. Sai abu na huɗu, mutum zai dinga yawan shan ruwa.
Ma'ana duk lokacin da mutum ya kasance ciwon ƙoda ya kama shi, to ya kasance mutum ne mai yawan shan ruwa. Ko dutse ne ya shiga ƙodan nasa, to insha Allah yana shan ruwa kwatankwacin lita 3 a rana na tsawon wata guda, zai fitar masa da wannan dutsen nan, sannan kuma zai samu waraka da yardan Allah. Abu na biyar, mutum zai iya samun kuɓewa ya zamanto shi ne miyansa, kuɓewa ɗanye. In kuma zai yiwu sai a markaɗa masa shi, a matse masa ruwan kuɓewan ɗin yana sha. Kuɓewa yana da matuƙar tasiri ƙwarai da gaske wajen ciwon ƙoda da fitar da dutse kuma in ya shiga ƙodan mutum. Ko ya zama da shi shine miyansa dindindin, ya zamanto ba a sa masa gishiri da yawa a ciki, ko kuma ya zamanto ana matse masa ita kuɓewa yana sha kofi ɗaya, ya yi haka nan na tsawon wata guda. Abu na shida, mutum zai iya samun masara. In ya samu masara sai ana tafasa shi kamar shayi, yana shan ruwan masaran ɗin kofi guda a kowane rana. Yana shan kofi ɗaɗɗaya har tsawon wata guda ruwan masara. Masara yana da matuƙar tasiri sosai wajen warkar da ciwon ƙoda, sannan kuma da cire dutse a cikin ƙoda in ya kama mutum. Sannan duk mutumin da yake da ciwon ƙoda kar ya daina amfani da tafarnuwa, sabida tafarnuwa tana rage ruwa a ciki, sannan ƙoda kuma bai son ya zamanto cikin mutum ba ruwa sosai, sabida hakan nan yakan ƙara masa ciwo. Sai mutum ya kiyaye amfani da tafarnuwa da abin da aka dafa da tafarnuwa a wannan hali na ciwon ƙoda nasa. Babban abin dai da mutum zai yi amfani da shi a wannan fage na ciwon ƙoda shine abu guda biyu: ya kasance yana shan ruwa sosai, sannan ya kasance yana amfani da kuɓewa ko miya ko kuma a matse masa kamar yadda na faɗa. Waɗannan abu guda biyu, ruwa da kuɓewa, suna da matuƙan tasiri ƙwarai da gaske game da mai ciwon ƙoda. A nan zan dakata, sai kuma kun sake ji na a bayani na gaba.